Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, muna tambaya kan dangane da abin ko in ce muna magana kan abin da ya shafi abin da ake kira da emergency, wanda shine fuskar asibiti ko kuma wuri ne wanda ake fara tararwa in an shiga asibiti.
Na'am.
Kuma an mana bayani yadda ya kamata ya kasance da kuma meye ayyukansa. To ma'aikatan wajen, kamar yadda aka fara bayani, ya kamata su kasance haka, ƙwarewarsu kuma wane iri ya kamata su kasance a wajen?
Na'am. To shi kamar ma'aikaci a ce ko nurse ne ko likita, ya zamana cewa na farko ya zama cewa yana da shaidan ƙwarewa, watan karatu akan abin da ya shafi likitanci na unguwar ko na ma'aikacin jinya, na nurses ko kuma na likitancin.
Eh. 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 Eh.
Ya zamana cewa dole ya yi wannan karatu, ya samu wannan ilimin.
Haka ne.
To sannan kamar a irin ƙasashe haka akwai su kamar ma'aikatan lafiya, ya zamana cewa waɗanda suke aiki a emergency, ya zamana cewa akwai course da ake kiran shi emergency daban.
Mhm. Eh. Eh.
Watan shi ana yin digiri a kan shi.
To na. Aha, kamar taimakon gaggawa kenan dai.
Taimakon gaggawa. Watan shi duk wanda ka gan shi yana aiki kamar a irin ƙasashe haka, ya zama duk wanda ka gani likita ne, a duk wanda ka gani ma'aikacin lafiya, ma'aikacin jinya kamar nurses haka, za ka samu cewa ya yi karatu ne, ya yi karatun shi na digiri na farko ko digiri na biyu akan irin wannan abin da ya shafi emergency ne.
Eh. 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 To haka ne.
To shi ne yake aiki a irin wannan wurin.
Ake ajiye su a wajen.
Ake ajiye su a wannan wurin. Amma misali idan kamar irin ƙasashen da ba a saboda ba kowane ƙasa, ba ko ina ba ne suke da irin wannan tsarin na karatu.
Tsarin.
Ya zamana cewa an karantar da mutum, an ba amma ana da irin wannan tsarin karatun na digiri misali.
Eh. Eh. Haka ne.
Digirin farko ya zama cewa mutum ya yi karatu akan abin da ya shafi aiki na lafiya amma akan emergency kawai. Ya zama cewa ba ko ina ba ne suke da wannan tsarin.
Haka ne. Eh.
Kamar ƙasashen da suke da za ka samu cewa duk wanda ka gan shi a wurin, to ƙwarewan shi dama aikin da ya koya akan wannan abun ne.
Eh. Mm.
Shi ne yake aiki a wurin. Idan ba abin da ka koya ba kenan, ba za ma a kawo ka wurin ka aiki ba.
Haka ne.
So kaga akwai tsari kenan. To irin kuma ƙasashen mu ya zama ne cewa to babu irin wannan tsari ɗin.
Eh. Tsari ɗaya.
So amma menene, akan tura kowane ma'aikacin lafiya wurin.
Haka. Eh.
So ma'aikacin lafiyan da ya zama na cewa kafin a tura yana buƙatar a bashi horo na musamman akan aiki.
To ma'ana in na fahimce ka, shi wanda yake aiki a wajen, imma ma'aikacin jinya ne ko likita, bayan ya gama karatunsa na aikin jinya ko kuma na likita ɗin, to sannan sai ya koma kuma yayi wannan digiri ɗin akan abun, ko kuwa a'a, tun farko karatunsa dama bayan ya gama sakandare misali zai ɗora akan abin da ya shafi na emergency.
Na'am. Na'am. Na. Yauwa, kaman shi aikin nurses kenan.
Eh.
Kaga mutum zai je ya ce ai yayi digiri na farko akan nurse ne, ko kuma a kan ƙasashen ya je yayi general nurse ne certificate haka.
Eh. Irin su hygiene haka ko School of Nursing haka.
Yauwa, eh, yauwa, ya je yayi wannan. To su a nan akwai abin da ake kira emergency, accident and emergency degree da za ka je ka yi.
Eh. To na. Aha. Bayan ya gama sakandare kenan.
Bayan ka gama secondary school.
Mhm.
Bayan mutum ya gama secondary school, maimakon misali zai je ya karanci digiri ne akan nursing, a zai je to a'a shi zai je ya karanci digiri ne akan accident and emergency.
To emergency. Kawai iya wannan.
Akwai iya wannan abu zai karanta kenan. Shi ma aiki na lafiya na nursing amma akan wannan fanni ne, ɓangare ne na accident and emergency.
Haka ne. Eh. Ɓangaren zai yi. Haka ne.
Saboda haka za ka samu cewa duk wanda ya zo yana aiki a wannan, watan abin da ya karanta kenan.
To. Eh. Haka ne.
Shi kuma wanda ba abin da ya karanta, misali kamar wanda ya je ya karanci general nursing, za ka same shi kuma yana aiki ne a cikin asibiti ba a accident and emergency ba.
Eh.
Su a irin yanayin tsarin su kenan.
To. Haka ne.
Saboda ƙwarewan shi, saboda shi wannan wurin accident and emergency kamar yadda muke magana, kowane irin ciwo, kowane irin mara lafiya ana kawo shi wurin.
Eh. Su za su fara karɓarsa kafin su tura shi cikin asibiti.
Su za su fara karɓansa kafin su tura shi can cikin asibiti. Sai an ba shi taimakon farko gaggawa na farko tukuna ya abun nan, sannan a ya ɗan kwana biyu a wurin aka ba shi siga ya abun nan, sannan a tura shi inda ya kamata.
Haka ne. Eh. Tura shi. Mhm.
To za ka samu cewa dole ne mutum yana da ƙwarewa na kula da irin wannan abu.
Eh.
So kamar idan kuma ya zama cewa babu irin wannan, inda babu irin wannan tsarin karatun, to sai ya zama cewa wajibi ne kafin mutum ya zo yana aiki a wannan wurin ya zama cewa an ba shi horo na musamman, wato an ba shi wani training akan yadda zai yi aiki a emergency unit.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne. Mm.
Ba wai kawai misali idan mutum ya yi karatu abin da ya shafi aikin wannan ba kawai sai a ce shi kenan yau da ya zo zai je ya fara aiki a shi wannan wuri emergency ba ne.
Ya karanci likitanci. Haka.
Saboda shi wannan wuri kowane irin mara lafiya ne ake kawo shi. So kuma ba kowane irin ciwo za a kawo shi wannan wurin. To kaga yana buƙatar cewa shi wanda zai aiki a wurin ya zama cewa an ba shi horo, training na musamman akan yadda zai aiki a wannan wurin akan cututtuka daban-daban.
Akan cututtuka daban-daban.
Duk da yake kowane karatu daga ana baka wannan abubuwan, amma za ka samu cewa akwai kuma inda aka fi ba muhimmanci.
Eh. Eh.
Yanzu za ka samu cewa ai akwai misali karatu ana yin duka karatu, akwai karatun unguwar zoma, akwai karatun kuma jinya.
Eh. Eh.
Misali akwai karatun nursing, akwai karatun midwifery.
Eh. Eh.
Kaga ai duka anguwan nan ne. Amma kaga duk kuma wannan sun ƙware ne wurin mene karɓan Haihuwa da sauran abubuwa.
Haka. Haihuwa, eh.
Shi kuma wancan abin da ya shafi menene?
Haka. Yan tsautsayi da sauran.
Da sauransu, general nurse ne wannan gaba ɗaya.
Eh.
Kaga duk karatu ne, amma me akwai fannin da kowanne ta iya wannan ya ba da ƙarfi.
Eh. Ya fi bada ƙarfi.
To haka shi ma wannan ɗin. To su ma haka ne aka suke.
Haka ne.
To su wanda suke mani su ma duk sun yi karatu ne tare, suka yi karatun da komai da komai, amma su kuma ƙarfinsu da ƙwarewansu akan aiki ne wurin 'yan tsautsayi
Eh. Eh. Mhm. Da kuma cututtuka musamman wanda aka fi yawan samun mutane da shi haka.
da kuma cututtuka mutane da shi a wannan wurin. To kaga sai kenan cewa bambancin ƙwarewansu zai sha bamban. Kamar yadda idan ka ɗauki bambancin shi nurse da bambancin midwifery, za ka samu cewa akwai bambanci.
Haka ne.
Shi wannan ya ƙware wurin karɓan haihuwa.
Eh.
Kamar irin ƙasashe a nan za ka samu cewa su misali za ka samu cewa idan ma ba mace ba baya yin wannan course na midwifery gaba ɗaya.
Haka ne. Eh. To gaba ɗaya ma. Namiji ba zai taɓa yi ba.
Namiji baya yi, kwata-kwata baya yi.
Ba za a bashi ba ko kuwa?
Ba za a bashi ma yayi ba ne.
Ikon Allah.
Ba za a bashi yayi ba ne. Kaga abu ne wanda yake mai kyau.
Eh. Tunda suna da matan isassu wa'inda suke karatu.
Akwai mata, mu ma muna da matan. Kamar in ka ɗauki wuraren muna da matan. Watan shi abin da komai aiki yake buƙata na aikin lafiya, watan yana buƙatan tsari ne.
Mm. Haka ne.
Wanda misali za ka samu cewa ai shi abin da ya shafi aiki ne abu ne na mata wanda yake cewa haihuwa ne.
Eh. Eh.
So ai ya kamata mace ne su suke iya karɓar haihuwa.
Za ta je ta karɓa.
To za ka samu cewa su a ƙa'idansu ma in ka zo karatun ma idan ba mace ba ne mutum ba a bashi dama yayi wannan karatun gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ma.
Saboda shi wannan abin da ya shafi karɓan haihuwa ne na mata.
Eh.
To za ka samu cewa mata ne suka fi suke abin nan gaba ɗaya wurin.
Haka ne.
In za ka samu duk gaba ɗayan ka shiga wurin ba za ka taɓa ganin namiji ba.
Haka ne. Mm.
Kamar da muke magana za ka dace akwai asibiti na mata da ake wannan abu.
Eh, ƙwarai da gaske.
To haka suke.
Haka ne.
Abu ne na wannan ba za ma ga namiji ya ce maka ya zo karɓan haihuwanka ko haihuwan mata ko wani abu ba.
Eh.
So kaga misali saboda ƙwarewan mai aiki na kowane ɓangare.
Eh, haka ne.
So abin da shi aiki yake buƙata, kowane ɓangare yana buƙata a samu ƙwarewa, ya samu kuma daidaituwa na yin aikin.
Haka ne. Eh. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Ya zama da cewa an tsara aikin cewa ga abin da ya kamata a yi ga kuma yadda ya kamata tafi da aikin.
Mm. Mm.
So za ka samu cewa shi haka wannan abin da ya shafi tsautsayin. To shi kuma abin da ya shafi tsautsayi kowa na yi, mace na yi, namiji na yi.
Haka ne. Eh.
Saboda ana kawo mace, ana kawo namiji. Amma abin da ya shafi haihuwa ba a kawo namiji, sai a kawo mace.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
So kaga a wannan dan an ce misali mata ne kawai su ba matsala ba ne a abin da ya shafi aiki.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Saboda shi namiji baya haihuwa, mata ne suke haihuwa.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
To mace kawai za ta iya karɓar haihuwan 'yar uwarta mace, ba buƙatar namiji ya zo ya karɓi mace.
'Yar uwarta mace zai fi. Mm. Ya karɓi haihuwa.
To za ka samu cewa shi wannan abu ma kawai za ka samu mata ne suke.
Haka ne.
To irin wannan abun to shi ma haka wannan yake abin da ya shafi shi emergency ɗin.
Eh. Abin da ya shafi emergency, eh.
Za ka samu cewa duk akwai maza na yi, mata na yi. To za ka samu akwai wannan course da ake yin shi.
Mm.
To su irin waɗannan da suka yi kamar a irin ƙasashe nan su suke aiki a wannan wurin.
Mhm. Eh.
Saboda suna da ƙwarewa akan abin da ya shafi accident and emergency.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
To dole ne suna da wannan ƙwarewa. So amma akwai kuma misali irin kamar ƙasashe wanda yake ba su da wannan masu wannan karatu.
Eh.
To dole ne ya zama cewa an ba su horo na musamman, training na musamman akan yadda ake aiki a accident and emergency kafin su fara aiki a wurin.
Horo na musamman. Haka ne. Haka ne.
Saboda shi aiki ne wanda za ga a koda yaushe za a iya kawo kowane irin mara lafiya. Kamar yadda muke magana, hatsari ne, ƙonewa ne, harbi ne, mutum ya faɗa ruwa ne,
Haka ne. Mm. Eh.
haihuwa ne cikin ko dai wani irin abu ne haka ne.
Hatta ƙananan yara ma.
Hatta ƙananan yara
Mm.
duk za ga an kawo mutum daban-daban. An kawo mutum ma ya yi samu hatsari ne, ya kakkarye ko ya ji ciwo ko ya wuta ma ya kama, duk za ka dinga irin wannan abubuwan.
Eh.
So wani abubuwa ne wanda za ga an kawo cututtuka daban-daban, marasa lafiya daban-daban.
Mm. Eh. Haka ne.
So yana buƙatan wanda yake cewa shi kuma yana da wanda ko yana aiki a wannan wurin ya zama cewa yana da ƙwarewa, yana da ƙwarewa akan abin da ya shafi irin wannan ayyukan.
Wanda zai kula da wannan wajen yayi wannan kai. Eh. To za a ɗauko dukkanin cututtukan da ake tunanin ana kawo su emergency a zauna a karantar da mutum. Me wannan ciwon yana buƙatar a yi masa abu na gaggawa kan kaza.
Na'am.
Me wannan ciwon yana buƙatar a sa masa misali drip za a sa masa, a'a wannan za a ɗaura ciwon ne, a'a wannan jini ya kamata a sa masa, wannan allurar bacci ya kamata a yi masa. To duk irin haka za a jero cututtuka ana yi musu bayani wajen karatu ɗin ko kuwa ya abin zai kasance?
Na yauwa okay na'am. Shi da yake abin da ya shafi shi kaman aikin lafiya ko karatun lafiya wanda za ka samu cewa akwai abin da ya shafi karatun da ya haɗa kowa zai yi.
Eh. Eh.
Misali za ka ga duk karatun shi a wasu karance-karancen da za ka ga da ake, za ka ga shi nurse na yi, midwifery na yi.
Eh.
A lokaci guda shi kuma mai accident emergency duk suna yi. Akwai abin da duk ya haɗa su wanda ake kiran shi kamar a ce general subject ne wanda ya haɗa su, yawwa, wanda duk ya haɗa su da wannan abubuwan.
Subject Haka ne.
Wanda haka duk abin da ya shafi cututtuka irin wannan abubuwan, watan kowanne za a koya mishi.
Eh.
So amma kuma idan aka kuma akwai kuma gefen da mutum ke ƙwarewa.
Eh. Haka ne. Sai ya zaɓi wani ɓangare inda ya fi sha'awa.
Sai a zaɓi wani ɓangare. To su a nan misali akwai wannan su accident and emergency ɗin. Yanda ake koyar da mutum.
Eh.
Kamar abin da ya shafi operation room, akwai kuma shi ma course na operation room, shi ma digiri ake yin shi.
Haka ne.
Kamar misali wanda shi zai rinka aiki ne a operation room da ake tiyata.
Eh. Eh.
To wannan shi ma ana koyar da karatun akan irin wannan aikin.
Shi ya zai aiki. Haka ne.
To ya zama cewa akwai ƙwarewa a kowane fanni na irin wannan wurin.
Eh.
To ya zama cewa duk mutumin da zai yi aiki a abin da ya shafi emergency, watan yana da ƙwarewa.
Emergency. To ai shi yana buƙatar sai ya ƙware akan abubuwa daban daban ko cututtuka daban daban haka.
Eh, ai ba watan shi abin da yana buƙata ba mutum ɗaya ba ne. Watan akwai fannunnuka daban-daban wanda yake suke aiki a wurin.
Oho, na'am, haka ne.
Ai shi yasa ake kiran wurin emergency.
Eh.
Watan ana buƙatar duk wani abu da mara lafiya ake buƙata ake tunanin
Haka ne. Ko wane ɓangare akwai wanda yake.
ɓangare akwai wanda ya ƙware a wurin. So duk wanda zai aiki a wurin ya zama cewa ƙwararre ne.
To haka ne.
Hatta abin da ya shafi ɗaukan bayanai da muka taɓa yi a baya na electronic medical record, akwai shi a wurin.
Haka ne. Eh. Eh, haka ne. To.
Shi ma kanshi akwai shi a wurin.
Eh.
Saboda akwai ƙwarewa shi ma wanda a samu wanda duk za a samu wannan ya zama cewa akwai su a wannan wurin, saboda wuri ne wanda ake buƙatan ko ma menene, duk wani abu da ake buƙata cikin gaggawa to akwai shi a wurin.
Haka ne. Eh. Gaggawa.
Sannan kuma ƙwararre ne mai yin wannan aikin.
Haka ne. Haka ne.
So dole ne ya zama da cewa mutum ya ƙware
Mm. Ko kuma ƙwararru za a kawo wajen.
saboda wurin aikin shi, kuma ƙwararru za a kawo wurin. To haka shi ma likitan.
Haka ne. Eh.
Duk likitan da za ga yana aiki a wurin ya zama cewa shi ma ƙwararren likita ne.
Mm.
Saboda za a iya kawo mai ciwo da kala daban-daban a lokaci guda, kuma ana buƙatar shi likitan ya duba shi.
Eh, a lokaci guda. Mm. Haka ne.
So kaga ana buƙatar ƙwararren likita kenan. Rashin ƙwararren likita a wannan wurin to zai haifar da matsala.
Eh. Haka ne.
Rashin ƙwararren ma'aikacin lafiya a wurin zai iya haifar da matsala.
Eh. Haka ne.
So kuma daga nan shine ake gane cewa shin asibitin nan ya yake
Mm. Daga emergency.
daga emergency,
Haka ne.
ya asibitin yake.
Haka ne.
Ita hukumar gudanar da asibiti misali da take gudanar da asibiti, daga nan nan ne idonta.
Eh. Eh. Haka ne.
Wanda shi haƙƙin shi ne, ita haƙƙinta ne ta rinƙa dubawa. Wanda shi ne ake cewa ma shi misali shine director na wurin wanda ke kula da duk wasu ɓangarori.
Eh. Eh. Ɓangarori.
So haƙƙin shi ne duba wannan wurin.
Eh.
Shin marasa lafiyan da suke zuwa wannan ɓangare ake kawo su jikin shi suna samun ma kulawa da ya kamata su samu?
Eh. Mm. Haka ne.
Sannan kuma a'a, wasu irin matsaloli ake samu a wajen?
A wajen.
Ana samun matsaloli ne daga rashin kayan aiki?
Eh.
Ana samun matsaloli ne daga likitoci? Ana samun matsaloli ne daga ma'aikatan lafiya, ma'aikatan jinya?
Mm. Haka ne.
Watan dole wannan ya zama da cewa su hukumar gudanar da asibiti suna lura da wannan abubuwan.
Eh, haka ne.
Ya zama da cewa an samar ma da shi kamar da muka da farko tun farko, shi ma'aikacin lafiya an samu shi duk wasu kayayyaki da ya zama da cewa yana buƙata
Yake buƙata wajen gudanar da aikinsa.
wurin gudanar da aikin shi kafin ya fara aiki a wurin.
Haka ne. Mm.
Sannan kafin ya zo ya fara aiki, wanda za a kawo shi aiki a wurin shine zama cewa kamar yadda aka yi magana yana da ƙwarewa akan wannan abu.
Eh. Na'am. Haka ne.
Idan kuma an san cewa bai da ƙwarewa, to wajibi ne ita hukumar asibiti ta horar da shi, ta ba shi training, ta ba shi horo na musamman na yadda zai yi aiki a wannan wurin,
Mm. Haka ne. Musamman akan kayan aiki ɗin da aka kawo.
musamman akan kayan aiki da kuma marasa lafiya.
Haka ne. Mm.
Saboda wuri ne wanda za a kawo kowa, kowane irin cuta, kowane irin mara lafiya, kuma ana buƙatar a duba shi a wurin.
Eh. Eh. Haka ne.
So yana buƙatar ƙwarewa.
Haka ne.
Sannan idan aka samu wasu kurakurai kamar da ake magana, kamar da misali akwai kamar abin da ya shafi aikin lafiya misali da muke magana da ake magana, ba a buƙatar a ce wai an samu kuskure.
Mhm.
Saboda abin da ake magana shi ake kiran shi ake a turanci ana kiran shi professional field, abin nan ne, field ne.
Eh.
Watan duk wanda ka gan shi a wurin watan ƙwararre ne.
Haka ne.
Ana in aka ce maka mutum likita yana aiki a asibiti, an yarda da shi, ita hukumar kula da likitoci ta ƙasa ta ƙasan da yake ta yarda da aikin shi, ta yarda da karatun da yayi, har ta ba shi shaida na cewa wannan ya cancanci ya zama likita.
Eh. Na. Eh. Eh. Likita ne. Haka ne.
To kuma ya cancanci ya duba mara lafiya, ya cancanci ya aiki a asibiti.
Eh. Haka ne.
Sannan su kansu hukumar asibiti sai suka ga wannan takardar shaidan suka yarda da shi cewa lalle sun ɗauke shi a matsayin ma'aikacin lafiya, ga shaida daga hukumar kula da likitoci ta ƙasa ta tabbatar cewa wannan likita ne Kuma ya sun ba shi dama zai iya aiki a matsayin shi likita a asibiti.
Sannan. Eh. Haka ne. To kamar yadda kuka bayani a baya cewa shi emergency nan ake fara da ya kawo mara lafiya wanda aka ɗauko haka. To akwai wasu adadin lokaci ko kwanaki da dukkanin mara lafiya zai yi a emergency sai a canja masa waje zuwa cikin asibiti, ko kuwa ya yanayin abin yake, tunda an ce masa emergency, in za a tara mutane wajen zai tashi daga emergency tunda wajen zai cika kuma a kawo wanda yake da buƙata aikin gaggawa kuma waje ya cika haka. To ya yanayin canja mara lafiya waje ko sallamarsa a emergency?
Na shi yauwa, to shi kamar yadda muke magana, su wannan ma'aikatan lafiya, idan aka kawo mutum mara lafiya, da yake kamar yadda muka magana akan shi emergency ne, idan aka kawo mutum na farko za su anshe shi, za su duba shi, sannan kuma za su ba shi kulawa, su ba shi duk wani taimako da ya kamata a ba shi a lokacin da yake da aka kawo shi na ƙoƙarin su ceto ran shi.
Eh. Eh. Haka ne. Eh. Haka. Na.
So a lokacin idan aka kawo shi, aka ba shi duk kulawan da ya kamata a ba shi, aka sai aka za a kwantar da shi.
Eh. Haka ne.
So idan aka kwantar da shi, kamar yadda kai magana, kullum ana kawo marasa lafiya ne, sababbi ne.
Sababbi, eh, wanda suke buƙatar taimakon gaggawa.
To wanda suke buƙatar wannan gaggawa.
Eh.
So in an kawo, misali an kawo mutum yau, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya misali, mako guda a emergency, yana na emergency.
To a emergency ɗin.
To lokacin ana nan ana duba shi, ciwon shi ya fara sauƙi.
Eh. Haka.
To za a iya sallaman shi ne ko a'a ana buƙatar ya ci gaba da zama a asibiti, a ci gaba da kula da shi ta rashin lafiyan shi.
Eh. A asibiti haka ne.
So daga nan ana kula da shi, daga nan za su tura shi cikin asibiti cewa wannan mara lafiyan zai kwanta a cikin asibiti ne.
Eh. To. Haka ne.
Watan bai cancanci a sallame shi ba.
Eh.
Yana buƙatan a ci gaba da kula da shi a nan asibiti har ya samu sauƙi.
A nan asibiti ba a gida ba. Eh.
To daga nan za a tura shi cikin asibiti tunda akwai wurin kwantar da mutane, za a canza mashi wuri.
To za a canja masa waje. Eh.
Saboda shi wannan wurin ana buƙatan kullum ana buƙatan ya zama da cewa ana kawo mutane.
Haka ne.
To da an ga yana buƙatan zai dogon zama ne a wurin, to ba za a bar shi a wurin ba.
Eh.
Yau, gobe, jibi ana buƙatan an ga ai ciwon nashi za a iya sallaman shi, ya ma samu sauƙi, ya warke. To shi kenan za a sallame shi.
Eh, haka ne.
A'a, ciwon nashi ma yana buƙatan ya ci gaba da ansan magani a asibiti, a ci gaba da kula da shi, to sai a tura shi cikin asibiti ya ci gaba da zama.
Haka ne.
Ba zai zama ci gaba da zama ya zama cikin a wannan emergency ɗin ba ne.
Emergency ɗin ba haka ne.
Eh, shi dama wannan an kawo shi saboda taimakon gaggawa ne na farko.
To. Eh, wanda yake buƙata.
To dole a bashi wannan wanda yake buƙata. So kaga su wannan dama ƙwararrun da suka gama da suka duba shi da sauransu, to an samu an ceto rayuwan shi, an gano inda abubuwan nashi yake, to an ɗora shi akan magunguna da duk wasu abubuwa da yake, daga nan sai a tura shi cikin asibiti
Eh. Eh. Ko kuma a sallame shi.
ko kuma a sallame shi.
Haka ne.
So kaga wannan aikin kenan. To zai cewa kullum ana kawo mutane amma ana samun wuri.
Haka ne.
Saboda ana sallama, ana kwantar da wasu a wurin, wasu kuma ana sa su cikin asibiti ɗin.
Eh. Haka ne.
Na'am.
To kamar ɗaukan bayanai na mara lafiya wanda aka kawo, dama duk a emergency ake yi kenan ko kuwa akwai wani ɓangare a cikin asibiti wanda in an je za a shiga za a ga likita?
Na'am.
Ma'ana bayanai na buɗe fayil da sauransu shi ga mara lafiya.
Kamar yadda muka yi shi bayani a wancan, dama shi a nan emergency ake ɗauka.
Eh, bayanin sai gabata, eh. To a nan ne za a buɗe fayil ɗinsa abun nan ɗinsa.
Za a buɗe fayil da komai da komai haka, a ɗauki bayanan shi da komai da komai, a sa da sauransu.
Haka ne.
So amma kamar yadda muke magana, kaga misali za a kawo mutum cikin yanayi wanda ba ma abu a lokacin ma ba ma buƙatar a ce a tsaya a ɗauki bayanan shi, saboda a lokacin ana buƙatar ya za a yi a ceto rayuwar shi ne.
Eh. Yanayi wanda ba zai iya magana ba ƙila. A ɗau bayanansa. A ceto ransa.
To shi yasa za ka samu cewa shi kamar muke magana emergency shi yana buƙatar kowane ma'aikacin lafiya akwai shi a wurin wanda ya ƙware.
Haka ne. Eh. Haka ne.
So a lokacin da aka kai shi aka kwantar da shi a gadon bayan ya samu sauƙi, to shi kuma ma'aikacin
Eh. Jinya.
shi kuma mai ɗaukan bayanai na wannan zai zo kusa, zai ɗauki duk wasu bayanan shi da a lokacin ya gane inda yake, ya kazan shi da wasu bayanai da haka da ya kamata ya ɗauka, zai tambaye shi.
Eh. Haka ne.
Sannan akwai na kusa da shi, su ma za a yi tambayan su a lokacin duk a tambayi wasu bayanai wanda idan shi misali a lokacin ba zai iya amsa wannan bayanan ba.
Eh.
Amma abun farko da ake shine cewa a kwantar da shi, a ceto ran shi kafin wani abu.
Eh. Haka ne. To shi kamar yadda asibiti ya gaji tsafta da tsaro haka cikin asibiti.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi kuma emergency gashi fuskar asibiti a farko.
Na'am.
Ko da yaushe za ka gan shi duk inda asibiti ke emergency shine a farko kuma shine fuskar asibiti.
Na'am.
To ya tsaron wajen yake kasancewa haka tunda waje ne wanda zai zama akwai zirga-zirga, za a shigo a gurguje a kawo mara lafiya haka.
Na'am.
To ya kamar tsaron wajen ba kamar cikin asibiti ba, za a san waye ya shigo, wa me ya shigo yi wajen wa zai je.
Eh.
A wannan ƙila kawai an kawo a gurguje, ƙila 'yan uwan marasa lafiya an buga musu waya ko an sanar da su cewa wane yana asibiti.
Eh.
Za ga a gigice an shigo.
Na'am.
To a tsaya ma a tambaya wajen wa ka zo, abin sai zama ƙila tashin hankali ko magana ta yi zafi haka.
Eh. Na'am.
To ya tsarin wajen yake ko kuma tsaro a wajen haka?
Eh, lallai kamar da shi tsaro yake a asibiti ko tsarin kula da asibiti yake yana haka yake a nan wurin.
Eh. Eh. Aha.
Sannan za ka samu cewa shi wurin idan kamar yadda ko ina idan ka zo duba mara lafiya, za a tambaye ka wurin wa ka zo.
Eh. Haka.
Ya me za ka je yi? Dole akwai wannan tambayoyin.
Eh.
Sannan a lokacin yana ana buƙatan a barka ka je ka ga mara lafiya ko ba lokacin duba shi ba ne.
Aha. Shi mara lafiya musamman emergency.
Musamman emergency ne. An kawo shi ne lokacin ma bai buƙatan ma wani ya gan shi.
Haka ne.
To dole mutum za a gaya mashi ba a buƙata.
Aha. To ma'ana yanda dai yake a farkon asibiti kuma ƙaton waje, ba wai daga an shigo za a ga marasa lafiya ba kenan tsarinsa.
Na'am. A ba an shigo ba tsarin shi ba da ka shigo ba, saboda shi ma daga ciki dole ne akwai su masu kula da wannan wuri.
Aha. Ah.
Misali ma'aikatan tsaro.
Haka ne. Ta yiwu ma ya zama ko hanya biyu gare shi. In mara lafiya aka kawo cikin gaggawa, akwai hanyar da za a shiga.
Eh.
Idan kuma masu neman nasu ne marasa lafiya dubiya ko kuma suna neman nasu an ce an kawo shi emergency, su kuma akwai hanyar da za su shiga a ɗauki bayanai sannan a ba su dama su je su ga mara lafiya ɗin.
Yauwa, na'am. Dama akwai kamar yadda ake magana, akwai irin wannan hanya wanda ake kiran shi, za ga shi ma a emergency za ga an sama, za ga ɗaki wuri ne wanda ƙofa ne za ga ita ma emergency ce kawai.
Eh.
Ita wannan ƙofan idan aka kawo mutum irin cikin gaggawa, dama ba ana bi da shi ta hanyar da sauran mutane suke bi ba ne, ya an jira ba ne.
Da sai an jira ba.
Shi wannan da an zo wurin dama ba a tsaye wurin, ba a tsaye wurin, kowa bai tsayawa.
Haka ne.
Da an zo wurin cikin gaggawa za a shigar da shi. So dama da an taho da mutum wannan, an taho da mara lafiya ta wannan ƙofa an shigo, kafin a shigo da shi ma kai tsaye dama akwai ma'aikatan lafiyan a wurin.
Haka ne.
Da an kawo shi za su zo kan shi, za su zo su karɓe shi, su fara mishi abun nan.
Za su zo su karɓa, eh, su wuce abin da ya dace.
To bambancin da ake samu cewa kamar su irin ƙasashe haka za ka samu cewa su da yawa kamar irin ƙasashen mu za ga idan an kawo mutum mara lafiya cikin gaggawa haka da sauransu, za ga da yawa an kawo shi kuma amma kuma ba a karɓe shi ɗin ba ko kuma ba a kula da shi ɗin ba.
Eh. Mm.
Kamar su yauwa saboda su ana tambayar misali akwai za a tambaye shi ai kuɗi tukuna ma.
Yau. Subhanallah.
Saboda za ka samu cewa wani an kawo shi ko da hatsari suka yi irin wuraren mu, za ga su an kawo su amma an ajiye su kuma ba a duba su ba. Saɓanin irin nan su misali za ga irin ƙasashe haka za ka samu cewa idan an kawo mutum an ce emergency ne, ran shi ake fara ceto tukuna.
Mm. Eh.
Ba ana maganan wai me biya biya ba ne.
Me zai biya ba?
Abin farko da ake fara bi shine cewa a kai shi a ceto ran shi, a ceto lafiyar shi.
Haka ne. Musamman a matsayinsa na ɗan ƙasa kuma yana da haƙƙi a gwamnati ta yi masa haka, ta kiyaye ransa da lafiyarsa.
A matsayin shi na ɗan ƙasa yana da haƙƙi ta masa wannan abubuwan, ta kiyaye ransa. Sannan su kansu ma'aikatan lafiyan cewa sun riga sun sani haƙƙinsu ne, haƙƙin shi ne na mutum.
Eh, tunda gwamnati ce take biyansa, ba wai a hannun mara lafiya zai, zai biya.
Gwamnati ake bin shi a hannun mara lafiya ba. So dole ne an kawo mara lafiya, hatsari suka yi, me suka yi da sauransu, to dole ne ana kawo shi cikin gaggawa a nemo ceto ran shi. Ba wai a tsaya a ce a'a ba za mu karɓe shi ba, ya je ya biya, a biya kuɗi, a je a yi wannan za mu shi ba, ba a wannan.
Mm.
Da an kawo mara lafiya cikin gaggawa ana shigewa da shi za a je a karɓe shi a fara mai aiki, a ceto wurin shi tukuna. Idan aka ceto wurin shi tukuna da ba sai a zo
Eh. Eh.
a biyo na magana da ya kamata ta biyo ba ita.
Abin ta kuɗi ko ta abun nan ne.
Na'am. To amma mu za ka samu cewa an kawo mara lafiya ne, an kawo shi emergency, sai ka ji mutum an kawo shi an ce ya kai wasu awanni ma ba a taɓa shi ba.
Subhanallah.
Kuma sakamakon rashin kula taɓa shi da bai ba sai ya ja
Ya shiga wani yanayi daban.
wani yanayi daban, ko ya ja ma tafiyan shi rasa ran shi, ko kuma ya zama da ciwon ya zama na cewa ya zama ya yi ƙamari, ya kai wani yanayi.
Yanayi.
Za ka samu cewa misali ko da mutum wani ya yi hatsari ne ya bugu a kai ko sauransa abin haka, yana buƙatar lokacin da abin ya shiga a duba shi cikin gaggawa ko a yi mishi wasu abubuwa.
Eh.
So amma sai aka kawo shi sai aka aje shi. Shi ma'aikacin lafiyan zai duba shi bai a duba shi ba saboda an ce ba su biya kuɗi ba. Kuma ciwon na nan a jikin shi yana cin shi. Kuma an kira wurin emergency.
Emergency.
To ba a duba shi ba kuma. So lokacin da aka kawo shi, misali lokacin da su ƴan uwan nashi ko kuma dangin nashi sai aka zo aka biya kuɗin da ya kamata a duba shi, sai kuma a lokacin sai ya zamana cewa za a duba shi.
Allah ya sauke. Eh. Ya tashi daga emergency.
Kaga lokacin shi kanshi ma'aikacin lafiya a lokacin kaga ya tashi daga kan aikin da yake.
Haka ne.
So lokacin da za ka yi wannan, me za ka duba kuma a jikin mutum? So kaga akwai ya zama cewa shi tsarin emergency ya zama cewa ana yin tsarin ne ba wai tsari a rubuce an ce emergency ba.
Eh. A aikace ma akwai buƙatar ya zama.
An aikace ana yin shi.
Duk ma'aikacin shi san ce muka hatta ma'aikacin likitan da zai aiki a emergency ko nurse da zai aiki a emergency, ana horar da shi cewa ga yanda ake aiki a emergency.
Eh. Eh.
Saɓanin sauran wurare.
Haka ne.
Shi wannan shine ake ce ma aiki. Sau da yawan wasu ai bai sani ba cewa kawai shi abin da yake na aiki ai bai yi kaza ba. Shi wanda yake aiki emergency ya san abin da ake kira menene haƙƙin mara lafiya shi a emergency an kawo shi cikin gaggawa.
Haka ne. Haka.
Me ya kamata a yi mishi?
To likita, lokaci ya mana halinsa. Lallai za mu tsaya iya nan haka. To masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan wannan lokaci da aka ware mana. Sabida ƙarancin lokaci za mu tsaya a nan, sai kuma a shiri na gaba in sha Allah likita zai zo mana da sababbin bayanai wanda za su wayar mana da kai akan abin da ya shafi kiwon lafiya ko kuma harkar lafiya. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban baƙon mu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.